Jiya ne ruwan sama kamar da bakin ƙwarya haɗi da ƙanƙara ya sa motoci tsayawa cak a babban birnin tarayyar Abuja. To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ta sanar da ƙarin kwanaki 60 domin sabunta takardun shaidar mallakar filaye a jihar COFO. Gwamnatin jihar ta kuma yi gargaɗin cewa masu takardar mallakar filaye da suka ƙi bin wannan sabon wa'adi za su iya rasa filayensu duba da ƙa'idojin mallakar filaye da ake da su a jihar. Aƙalla sojoji biyu da wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun rasa rayukansu a wani mummunan hari da aka kai sansanin soji a ƙauyen Izge da ke Gwarzo a jihar Borno. Harin ya auku ne da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Lahadi, inda maharan da ke kan babura suka harba makamin roka RPG a kan sansanin sojin Najeriya. Daga ƙetare, ƙasar Sin ta lashe takobin sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi dangane da barazanar haraji ta Amurka. Daga fagen wasanni, za a iya cewa wasan yau da aka buga tsakanin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa biyu na Arsenal da Real Madrid ya zamo wasa mafi ƙayatarwa da aka buga a wannan kakar a gasar zakarun Turai UEFA. Ƙarshen taƙaitattun labaran kenan.